Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kada ku manta ku ci gaba da gayyato mana abokanku ta hanyar yin share na bidiyon da muke ɗorawa, sannan kuna liking akan bidiyon domin yana sake ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Haka zalika, kamar yadda kuka sani ko kuma kamar yadda nake ta faɗa a kowane bidiyo, yanzu mun kai mataki da YouTube insha Allahu za su fara biyan mu, amma kuma biyan ba zai ba sai kuna kallon wannan tallar da za ku ga tana fitowa a saman kowane bidiyon mu. Idan kun hau kun buɗe bidiyo, kafin kalle za ku ga talla ta fito, wanda yayin da kuna cikin tafiya kuna kallon a gaba na ma ku sake gani ta fito. Tallar ba ta wuce sakan 30. Saboda haka muna roƙon da kuna tsayawa kuna ɗan jira na ɗan tsawon sakan 30. In ta yi gama ta fito, duk fitowar da ta yi kuna tsaya tana ƙarasa har ƙarshe, kar kuna skipping ɗinta, domin ta nan ne muke ɗan samu. YouTube idan sun ga an mana hakan to za su kalle mu. Amma idan aka ce bidiyo ko da ya kai awa 1 da talla ta fito kuma kuka yi skipping ɗinta ko gama ganin bidiyon, to babu abin da su biya mu. Saboda haka muna roƙon da kuma wannan alfarma domin mu sake ƙara sake zage dantse, mu samu ƙarfin gwiwar sake kawo muku muhimman darussuka da masu amfani kamar yadda muka saba. Mun ji daɗi kuma mun gode domin muna ganin aikin ku kuna mana hakan, saboda haka ku ci gaba da yin hakan. Sannan kada ku manta akwai group na WhatsApp da muka buɗe. Idan kun shigo channel ku duba about, akwai group a WhatsApp, akwai page a Facebook da sauransu. So sai ku je sai ku shiga domin nan ma ku amfana da abin da muke amfana. Yawwa, to darasin da za mu yi insha Allahu darasi ne yau kamar dai yanda a baya na kawo muku, dama na faɗa muku cewa idan har wasu na samu wasu abubuwan na yanda 'yan damfara ko 'yan yahoo suke bi suke damfara, to dole zan na ƙoƙarin in yi bidiyo a kai domin na wayar muku da kai a kansa. To alhamdulillah, a baya na kawo irin waɗannan hanyoyi da dama, duk da na san wasu sun fahimci wannan hanyoyin, amma dole wasu ba su fahimta ba domin suna canjawa abin salo-salo ne. Wani za ka ga sun ce za ka samu kuɗi, wani su ce za ka samu free gigabyte, wani su ce za ka samu kyautar waya da sauransu. So kowanne dai da yanayin tsarin su. To alhamdulillah, yanzu yau kwanan nan na ci karo da wani shi kuma wanda aka samu 100 gigabyte a kowane layinka. Saboda haka bari ku ga irin message ɗin. Kun ga kamar wannan yadda kuka gani, free 10 free 100 gigabyte data bundle, grab your free data bundle valid for 6 months yake expire. Za ku gan shi irin waɗannan ana tuttura to da makamancin haka. Ba wai dole sai wannan ɗin ba, a'a, akwai irinsu da dama suna nan, suna da yawa kala kala. So amma sai kuna lura duk idan ko ma misali baka hankalta da nan ba, idan ka danna ka ga ya kai ka irin shafin da na muku a baya da kuma wannan da zan nuna muku, to sai ka gane kan cewa wannan fa ba na gaske ba ne, na damfara ne da sauransu. Da haka sai ka ƙaurace wannan abin kuma ka daina sharing ɗinsa domin mutane suna sharing ɗinsa. Yanzu wannan na same shi a group ya fi 10, duk an tutturo. Saboda idan ka je ka yi rijista, za su umarci ka sa namban ka da sauran abubuwa. Bayan nan su ce ka tura zuwa group 10. Idan ka tura za ka samu datar. To daga ƙarshe idan ka tura ga ainihin yaudara ce, ba ma wai da gaske suke ba. Sai ga mutum ya tura a group 10, wani ma ya tura. To ai san duk mutum 10 nan in ba san abin ba suka shiga, kowane mutum ɗaya zai tura mutum 10. Shi ma wannan mutum ɗayan da ya samu a cikin 10, shi ma ya tura mutum 10. Haka abin zai ta ƙaruwa, yana ta taruwa. To ba ku sani ba, hakan da kuke kuɗi kuke nema musu ne suka biyo ta hanyar yaudara. Wasu kuma sukan hakan ne domin su yi ƙoƙari su ƙwace maka wani abu da yake account ɗinka, ko kuma su ƙwace ma account ɗinka da dai sauransu. Idan kuna lura, kwanan nan ana yawan damfarar mutane. Shi ma duk da dai mun yi bayani akai, amma insha Allah da bidiyo na gaba wani lokacin zan ƙara bincike akai, sannan zan sake yin bidiyo akan irin waɗannan hanyoyin damfara da ake bi, musamman yanzu wanda ba masu wahalar ganewa. Dole zan yi bidiyo akai saboda abin ne ya shafe mu gabaki ɗaya, kuma yana da kyau a ce irin wannan channel ɗin da muke, wannan channel namu na Hikima TV, tana ƙara wayar muku da kai akan irin wannan. Ba wai kullum ta dinga koya muku wasu abubuwa na yanda za ka yi kaza da kaza da waya ba. A'a, har irin wannan, tunda duk harkokin kimiyya da fasaha ne kuma harka ce ta hikima. Saboda haka yanzu bari mu je kai tsaye zuwa ga shi website ɗin. Yanzu idan misali kuka ga irin wannan an turo muku, To wannan ba na gaskiya ba ne. Tun daga address ɗin link za ku gane ba ma na gaskiya ba ne. To kuma ba address ɗin link ba, ba address ɗin site ɗin ba, ta yaya za a ce a baka 100 gigabyte kawai idan ka tura mutum 10? Ai ba zai iya ba, ko group 10. So yanzu bari in je in yi misali. Misali mun shiga nan haka shi shafin, to za mu jira kamar haka. Yawwa, to ga shafin nan ainihin zai buɗe. To kun ga ainihin shafin easyniger.com, kun ga free daga sama nan gashi. Don kun lura wannan gun da aka yi jan rubutun, free data, free 1000 gigabyte data bundle, expire, valid for 6 months. Nan suka ce for all mobile network users, ga kowane network zai yi amfani, bai tsabar ƙarya. Shine suka ce welcome to get free 10, sorry, 100 gigabyte data bundle valid for 6 months. To receive it, domin ka karɓe ta, type in your phone number below and they click continue. Ka sa number ka a wannan wurin, sannan sai ka yi continue. To bari nuna muku shaidar ƙarya suke. Ba zan sa number ta ba, sai dai in sa ko 123 ne ko wani abin. Kun ga dai na sa haka kawai, ga hana abin da na sa 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Misali na sa haka kawai, sai in yi continue. To inda a ce abin da gaske ne, in ka sa number bayan da a yi ka sa number da ba daidai ba yadda. To gashi nan suka ce in zaɓi network ɗina. Gashi nan akwai MTN, Airtel, Tigo, Vodafone da sauransu na sauran wasu ƙasashen. Ta yadda kun ga na wasu ƙasar ma idan kuka yi share suka gani za su iya shiga. Misali mu ɗauki MTN, mun ɗauka, sai mu yi ƙasa, sai mu shiga continue. To bari mu ga abin da zai faru. Yawwa, to gashi nan wai verify you are human. You need to verify you are human before getting the free data bundle. To verify you are human, you are human. Gashi na share this news at least 10 group or people on WhatsApp and then click to receive data. Wai idan ina son karɓi wannan data, in share zuwa group 10 ko kuma mutane 10 domin na karɓi wannan data. Saboda haka yanzu wai idan na gama sai in danna wannan receipt ɗin. To bari ku ga, a baya na muku misalin wannan. Idan misali ka danna haka, zai kamar zai kai ka WhatsApp. Wasu wanda ba sani ba ya kai su WhatsApp ɗin, ya je sai su yi ta sharing group group. To idan baka sani ba, to ka sani, ba dole sai ka yi wannan sharing ɗin ba, duk tsantsar yaudara ce da ƙarya. To kun ga abin wai har ya daɗu ba. Idan na yi haka da na fara, in na yi back, ina dawowa cikin shafin, to nan ma kun ga ya daɗu, haka yake ta yi. To yanzu bari mu yi sau 10 ku gani, saboda a yi komai dalla dalla domin ku gane. Kun ga na yi sau uku ko? To yanzu na yi sau huɗu, na yi sau huɗu misali. Yanzu na yi sau biyar. Kun ga dai ba wani group da zuwa nke ɗorawa, kawai back nake yi. Na yi sau huɗu. Idan mutane kun wasu sun yi ci karo da irin wannan, to ba su sanya abin yake ba, ga suna bi group group suna ta turo muku. Wani kaga ya turo wa friend ɗinsa. Ni ma irin wannan an sha turo min ya fi sau nawa. Duk wanda Allah ya sa ya turo min, to ina bidiyon dama sai in tura mana, nuna mana ba fa gaskiya ba ne. Akwai wani min rantsuwa ma wallahi da gaske ne. Sun ba wani abokina, na ga screenshot, in ce turo min screenshot ɗin, sai ya tsaya yana inda inda. In ce ba ka ce sun tura abokinka ba? Wai ai ya goge screenshot ɗin. Na ce to ƙaryar banza. Kun ga yanzu har ya cika group 10. To yanzu bari mu ga, sai mu danna receive data. Ina so ku gane irin wannan shafuka ne, duk makamantansu ne, bayan da ba sa yi, suna sauya masa tsari da sauransu. So kun ga sun kawo ni wani shafi can daban girma. Kun ga, to ga nan ya yi direct, zai sake kai ni wani shafin. To a nan ma wani shafin zai kai ni. Yanzu hakan nan da in yi sun samu wasu kuɗaɗe ko wani abin a wajena. Gashi nan shine ya ƙarshe suka ce wai congratulations, your IP address, wannan IP na ne, wasu ran mene was randomly selected to receive free Apple iPhone 11 Pro. Answer the three question below to redeem your gift. Wai na yi nasarar samun data a waya iPhone 11 Pro. A ɗan wannan abin hauka ake kenan. How many years? Ga nan amsa wannan tambayoyi guda uku, sannan sai in samu damar data ta. To bari na ga muku suna zuwa da salo kala kala. Wani ba wannan salon suke zuwa ba, ya danganta. Amma in dai har ko irin wannan, to ba yi ainihin na gaske ba ne, ƙarya suke, babu yanda za a ce na gaske ne. To bari mu gwada mu gani. How many years have you been using MTN? To in zaɓa kenan, misali shekaru nawa in yana amfani da. To misali na zaɓi ne, suka ce how often do you use MTN service? Na zaɓi monthly. Are you satisfied with your server?
To idan sa "I am happy about it." Yawwa, so gashi nan yanzu wai tana verifying, checking your answer, tana yi checking stock available. To kun ga na yi nasarar samun wannan wayar. Claim nan da haka bari mu ci gaba dai domin a tabbatar. To tana load. To gashi nan wai "Congratulations, you are selected to winner. Claim your present." To gashi nan. Call our number, follow the instruction. Haka bari dai mu sake jarrabawa. Kaga link will expire on. Kun ga sun ba mu wata haukan namba mu kira. Kun ga ƙarshe dai abin da ya faru. Babu wani waya da aka ci, babu wani komai. Kun ga ƙarshe gashi nan dai yaudara ce tsantsa. Kun ga ko da na dawo nan amma dai shi ne. Nan wani in kira su ko su kiran komi in su. Tsantsar yaudara ce, saboda haka ba ma wani ɓata lokaci, kawai bari mu fice. To da fatan kun fahimci ko me nake nufi a wannan darasi, kuma kun ji daɗin wannan darasi, kuma ina fatan wannan darasi zai amfane ku. Kuma daga yau duk wanda yake irin wannan, ina fatan sanadin wannan darasin zai daina kuma zai tura wasu domin su ma su amfana. Saboda haka da Allah idan har ka ci karo da wannan bidiyo, ka kalli wannan bidiyo, to ka tura zuwa wasu group ɗin. Domin ta haka ne za mu yaƙe su, domin idan har suka ga muna ƙaurace irin wannan ba a shiga, to dole za su bari. Amma idan aka ce mun ga irin wannan mun kalla mu kaɗai, ba ma tura wasu su je su amfana, to abin ya dinga ci gaba kenan. Yanzu wannan abin an jima ana yin sa, amma ga har yanzu suna cin karensu ba babbaka. To me yasa hakan? Dalilin da yasa hakan shine abin da yake faruwa a tsakaninmu. Idan mun gani ba ma ƙoƙarin yaɗa akan cewa wannan abin ba gaskiya ba ne. Saboda haka duk wanda ka ga ka ci karo da irin wannan abin, to za ka iya masa magana kan cewa wannan fa ba gaskiya ba ne. Idan ta kama ka ce mar ga bidiyo kaza, ya je ya gani yayin da aka yi tun daga farko har ƙarshe. Ba sai ya ɓata lokaci ya je ya yi ba, saboda a gaskiya mutanen nan suna so su zalunce mu, sun raina mana hankali, musamman mu arewaci, saboda duk 'yan kudanci ne suke irin waɗannan. Sun raina mana hankali da suka gan mu komi in ya fito mu ga kamar na banza ne da sauransu. Yanzu mutumin kudu irin inyamuran nan, bayan da ka je ka kai mar wannan ya san ya ce da gaske ne, saboda ya riga da ya san ba da gaske ba ne. Amma mu kowane abu aka kawo mana sai mu ɗauka da gaske ne. Ta haka ne sai ga mu ta faɗa haɗari. Me yasa 'yan Yahoo suka fi cutar 'yan arewa? Saboda yawanci ba mu da wayewa akan abin. So amma tunda yanzu Allah sa kuna tare da wannan Hikima TV, insha Allahu za mu na ƙoƙarin wayar muku da kai akan irin haka. Da wuya ka an ce mutumin kudu an mar Yahoo ko kuma an mar wani abu, amma sai ka samu mutumin arewa an mar. Me yasa? Saboda son banzar mu da kuma sakaci da kuma rashin bincike akan irin waɗannan da kuma rashin ɗaukan shawarwari. Duk shine irin waɗannan, duk su ne suke janyo, duk da Allah ne yake ƙaddara, amma da sila, kowane abu yana da sila. Don haka mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Sannan kuma masu yi, Allah shirye su idan suna da niyyar shiryuwa. Idan ba su da niyyar shiryuwa, to Ubangiji Allah mana kada, Allah mana maganin su, Allah kuma ya bi mana haƙƙin mu akan su. Waɗanda aka zalunce su kuma, to Allah ya maida musu da alkhairi, Allah kuma ya saka musu. To ƙarshen wannan darasin kenan, da fatan za ku danna subscribe idan ba ka yi subscribe ba, sannan ku danna ƙararrawa, kuma kada ku manta kuna like akan bidiyon mu, sannan kuma kuna tsaya kuna ɗan ganin tallar mu. Kar ku ce mun ɗan zarme sai da haka. To mun gode.